Malam Umar.
Na'am Hajara.
An wuni lafiya?
Barka dai Hajara. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙurin abin da ya faru?
An gode Allah. Malam Umar, na sa a kira min kai baka zo ba. Shi ma Bello na sa a kira min shi, shi ma bai ɗauka ba. Lafiya kuwa?
Haba Hajara, me na kuka? Na ga an gaya min kina nema na. Abin da yasa ba zan zo ba, saboda ba na son ƙara jefa ki cikin damuwa. Rayuwa dole da ta zo mutum karɓa yake ya fawwala Allah komai, domin Allah shi kaɗai ke da ikon komai da komai akan komai. Duk abin da ya faru da kai ka kaddara daga shi ne. Hajara, abin da ya faru da mu wata jarabta ce daga Allah, kuma bai sai mu tsallake ta ba, sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya fitar da mu.
Amin ya Allah. Amma dan Allah ka taimaka ka haɗa ni da shi mu yi magana. Duk rintsi ya san ba zan iya cin amanarsa ba, kuma ya san ɗan cikin nan nashi ne, ya kuma san da shi.
Dakata Hajara, ba sai ki sanar da ni ba, shi ma ya sanar da ni. Allah shi ne shaidar mu, abin da ake zargin mu ba haka ba ne. Kar ki damu Hajara, ina sani na kashe waya. Na kashe ne saboda ba na so mu yi waya da shi har sai ya dawo. Ya kamata ni da ke mu tsananta addu'a, Allah ya kawo mana mafitar wannan abu.
Dan Allah ina buƙatar ka je gidanmu gurin su baba, ka sanar da su gaskiya, duk da sun san gaskiya. Ina buƙatar ƙwarin gwiwa daga gare ka.
Gaskiya Hajara, ban yi miki alƙawari ba. Ba zan iya zuwa gidanku yanzu ba. Ki ƙara haƙuri, ki bari har sai Bellon ya dawo. Na san insha Allah in ya dawo komai zai zo mana da sauƙi cikin yadda Allah.
Saboda me?
Saratu.
Kar ka kuskura ka zo inda nake. Ba sai ka zo daman na san ba ka taɓa samun kwanciyar hankali ba ba tare da ka san lafiyar da ke cikin ɗanka ba. Hajara kenan. Allah ya sauke ki lafiya. Kin ga biki biyu za mu yi kenan. Bikin suna da na ɗan gaba da Fatiha.